Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, to alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba biyo mu, to a yau dai gashi za ku gani da president, wato na shugabannin masu gidajen damben Najeriya, wato Dan Sokoto Tambuwal, wanda in ba ku manta ba, a duk shekara muna yin wannan interview da shi a cikin azumi. To gashi Allah ya kamu daga interview wancan wanda muka yi zuwa wannan shekara ɗaya kenan, kuma gashi in Allah ya soya da za mu maimaita. Kamar yadda muka saba muke kawo muku tattaunawa kai tsaye tare da ɓangaren harkokin wasannin gargajiya, ci gaban da aka samu da irin na ƙasa da aka samu a ɓangaren harkar wasanni, da kuma me ake hari na ci gaba a harkar wasanni, za ku ji mu da shi a wannan lokaci wanda za mu tattauna. Da farko, kafin mu shiga cikin tattaunawar mu, a Ɗan Sokoto Tambuwal, me za ka fara cewa al'umma?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi, ɗaukaka da daraja da arzikin da a cikin watan nan, Allah ka sada mu shi. Duk wani bala'i da musiba da ke tare da rayuwarmu, Allah ka yi mana maganin shi, daraja wannan wata.
Amin.
Kuma ina muku barka da zuwa a wannan lokaci da kuka bar gidajenku kuka tashi kuka zo domin mu tattauna. Ina muku barka da zuwa.
To alhamdulillahi, na manta ban gaya wa masu saurare ba, daidai da a baya mun sanar, wasu ba su sani ba ko wasu sun ji ba mu sani ba. Akwai wannan tattaunawa da muka ce za mu yi, mun ba da ƙofa, akwai saƙonni da za a iya turowa ta message ko ka bugo waya in kana da wata tambaya akan harkar wani wasanni da za a yi, ba mu sani ba wasu sun ji ko wasu ba su ji ba. To a wannan lokaci yanzu za mu shiga cikin wannan hira gadan-gadan a wannan lokaci. Da farko dai muna tare da ni Musbahu Kano YouTube da kuma abokin aiki na Muzambil ɗan jarida, shi ma muna tare da shi a cikin wannan gari na Katsina a wannan lokaci. Ɗan Sokoto, da farko za mu fara akan harkar wasan dambe. A wannan shekara gashi a baya mun ga yadda wasanni ya kankama wanda aka yi da wacce muka yi da kai wancan shekara a wannan lokaci. Gashi kuma yanzu muna sa ran Allah da za mu shiga wata bayan sallah kuma za a shiga wasanni. A wancan lokaci ka yi wa mutane jawabin irin balantiyar da ka yi da abubuwa wanda ka kashe a harkar dambe da kuma wanda kake niyya za ka kashe a cikin bikin sallah na dambe. Me za ka ce wa al'umma wannan lokaci?
To, assalamu alaikum. Da farko dai abin da nake so in faɗa cewa duk sanda azumi ya zo shine end of the season namu na dambe. Idan sallah ta kama, ranar sallah shine new season namu. Yanzu ga wadda take masu gidajen dambe da 'yan dambe an buɗe kasuwa. Kowa shi na iya shi kira ɗan dambe, shi magana da shi, su yi jinga, a sa hannu a rubuta kamar yadda muka yi wancan shekara. Amma ni abin da ban tsoro kuma ya sa hankali na ya tashi akan wannan sana'a ta dambe shi ne, last year sanda muka yi da ku, na ɗauki naira miliyan 1, na kira ɗan dambe guda tara, na ba kowa 100,000. Na kira makaɗa, na ba su 100,000, kaga miliyan 1 kenan. To amma wannan shekarar da muke yanzu, da wuya ina ganin idan zan iya kashe naira 300,000.
Me yasa?
To abubuwan da na sa suna da yawa. Ni a gani na ina son duk wanda zan faɗi wannan magana shi ɗauki na yi offending ɗin shi ko na mai da shi a wuri. Idan ba mu faɗa ma juna gaskiya, ba za mu kai inda muka son mu kai ba. Wannan al'ada ta dambe da kuma sana'a ta dambe ta karɓu a duniya. Kowa na son ta. A duniya Najeriya ban ga wata al'ada wadda ta karɓi kamar wasan dambe. To amma abin da nake magana, me yasa duk three tiers ka dambe? Akwai mu shugabanni, akwai 'yan dambe, akwai kuma masu kallon dambe. Amma idan ka diba kowane mu, sorry, akwai makaɗa, akwai 'yan dambe, akwai shugabannin dambe. Waɗanga mu uku, kowane mu kuka shi ke.
Me yasa?
To abu uku ne ni ta'allaka da wannan. Na ɗaya, bari in fara magana akan makaɗa. A duk duniya inda ake business, a duk duniya inda mutum ɗaya biyu sun ka taru don su yi wani abu wanda ake za a yi ne a yi transforming a samu riba ko a bani, ban taɓa ganin inda aka cewa ba a faɗuwa ba sai ga harka ta makaɗa. Yanzu bari in baka misali.
Na zauna da Ashafa na Katsina. A wata duk nakan ba Ashafa naira 100,000. Idan yanzu ni magana da Ashafa, to Ashafa, lokaci ya za ka zo Katsina. To mai gida, ka turo mini kuɗin wata ɗaya ko wata 2. Misali, zan tura mishi misali 100,000 na wata ɗaya. Lokacin da Ashafa zai zo, zai kwaso 'yan uwan shi da kayan kiɗin shi, zan ɗauki naira 50,000 ko 60 in biya mai kuɗin mota. Idan Ashafa ya zo Katsina ko makaɗa idan suka zo, za ka kama musu wurin kwana. At least yanzu ni ina kashe ma makaɗa na kuɗi naira 30,000 wata kwana biyu, kowane kwana ɗaya.
Banda jinga?
Banda jinga. Kuma idan wata ya ƙare zan biya kuɗin jinga. To amma shi makaɗi, kaga idan ana maganar kiɗi ko maganar sana'a, shi babu inda shi ba. Shi babu inda shi hasara.
Kamar yaya?
To na ɗaya dai babu sanda aka cewa ba a bashi kuɗi. Idan makiɗi an tashi an buɗe gidan dambe, in ya samu miliyan 1, kai mai gidan dambe babu ruwanka. Kuma sai ka bashi kuɗin shi na abinci, sai ka kula da shi in bai da lahiya, idan security na kama shi ko wani abu ya samu, kai ne. Wata kyautatawa kuma kai ne. Sannan dole na kullum an ka tashi sai in bashi kuɗin abinci. Ka gane? Kuma dole na sai an biya mai wurin kwana. To kaga kenan shi babu in any way inda shi ka tunanin yayi hata hasara.
To yallaɓai, na ji ka ce kamar babu wani lokaci wanda zai zama, to mun ga ku kuma kamar yadda ƙungiyar dambe wani lokaci za a zo a yi ruwa ba a yi dambe ba ma a tashi, wanda ana ganin wannan kowa za a ce ya tafi yau ya yi haƙuri. Ya wannan lokaci kuke tsakanin ku da makaɗa?
Wallahi babu wani haƙuri da su, sai mun ba su kuɗin su. Haka yan dambe sai mun ba su.
Ko ba a samu ba.
Ko ba a samu ba. Ai magana ba a samu ba ga dambe, an buɗe gidan dambe, kai mai gidan dambe kai ba a samu. Kuma yanzu kaga kamar wanga lokaci da za mu shiga yanayin ruwa, ana iya kwana ɗaya inda ɗaya yake bani ba da kuɗi idan ba a buɗe gidan dambe ba. Yanzu kamar an fara ruwa ƙarfe 3 har 4 har 5. To a wannan lokaci kuma ko shi za mu ba da wasu rabi. Dole wani sai ya zo ya faɗa ma cewa a'a, kaza kaza, kuma ka ba su. So kuma babban baƙin ciki na shine babu mutunta. Duk wanda ka ɗauka aiki, duk wanda ka aiki ƙarƙashin ka yana maka aiki, ya kamata a ce ka mutunta. Wannan sana'a fa zube take, ba agreement akwai tsakanin ta ba. Abu ne kawai na common understanding da common objective. Yanzu ni ma'aikacin gwamnati ne. Na san sanda nake zuwa aiki, na san sanda nake tashi aiki. Kuma na san idan ban ta yi aiki ba, na san laifi ne. Na san idan ni ba daidai ba, ogana na iya nuna amma ga dambe, makaɗin dambe sai shi nuna kai mai gidan dambe mahaifinka. Baka isa ka ce ga wanda zai yi ba, baka isa ka faɗa mai abin da ya kamata ya yi ba. Kuma ya kamata su sani, lokaci na kiɗi with inda za mu tafiya is about ya kusan ƙarewa.
Kamar yaya haka?
Saboda modernization ɗin da ke faruwa. Yanzu kiɗi an riga duk waƙar da ya kamata a yi ta dambe akwai ta. Kuma set uku ka dambe. Akwai Gurmaɗa, akwai Arewa, akwai Kudu. Akwai manyan su. Da wuya ka samu ɗan damben da bai da waƙa. Da wuya ka samu ɗan damben da ba a mai gida ne waƙa ba. So idan ma za a dawo ana ɗaukar ta ana wanda technology.
To yallaɓai, ba ka ganin cewa kamar abu ne na gargajiya wanda aka ce idan ba makaɗi babu dambe?
To wannan shine gargajiyar ce mun ƙiyarda abin da muka faɗa. Mun ƙiyarda mu modernizing ɗinta a ita da gargajiya. Don haka shi na sa makaɗan suke da little relevance. Cewa su zo su yi kiɗin, a yi waɗannan abubuwan, a yi waɗannan manners ɗin da attitude ɗin na nuna cewa lallai local ne. To amma ya kamata ku gane, ni bari in fara magana a kan kaina. Kun san ni a kullum in zan yi wata magana ina umarni da kaina da kuma abin da nake cewa wani su ce. Yanzu na yi dambe da ran sallah can da ran sallah waccan da ta wuce. Da ran da muka fara dambe ba mu tsaya ba sai da azumi ya zo. Kaga mun samu almost shekara ɗaya muna dambe. Na aji ɗan dambe sun kai mutum 60. Ko da mun ka rufe dambe, mun rufe dambe da mutum wajen 50. Bayan makaɗa ga su wajen 14. So amma kuma sai da cikin ma ana issue na cashless, cikin ana issue na babu kuɗi, sai da na aje naira 340,000. Duk wanda a ɗan damben da na sallama da wanda nika ba 20,000, sai 30,000, sai 10,000, depending on matsayinka, depending on nisan garinka, sannan depending on wahalar da ka yi. Sai da ni ka ajiye waɗannan kuɗi. Kuma wallahi ko da aka ƙare dambe da shekara sai da an ka biyo bashi. To waɗannan wani irin business za ka ke yi shekara guda ka kashe over miliyan 70 ciki, A dawo a ce an bi ka bashi. Wannan in jahilci na, ya kamata mu dawo da ilimi. Wannan in hauka ta muka, ya kamata mu kanka.
To yallaɓai, tari ne ba ku yi ko kuma dai abin yake?
To, babu wanda bai da plan. Amma shi dambe, bari in baka misali. Yanzu akwai wani lokaci aka zo kawai aka kama ɗan dambe guda 18. Ban da san da haka ba, ba mu san da wanga plan ba. Daga nan magana wasa wasa sai kotu. Wallahi na kashe kuɗi sun kai over 700,000 ga wannan matsalar tasu. To duk inda mai gidan dambe ya yi hasara ta 200,000, wallahi tallahi yana zuwa shi shi. Saboda shi dambe bai san Allah ba. Shi ɗaya ne business wanda muka yi wanda ni ina ganin ba kawai business. Because shi ko akwai ko babu, in an tashi sai ka ba ɗan dambe kuɗi abinci. Sai ka yi jinga da ɗan dambe ka ba shi kuɗi. Zai zo ya ce ma mahaifiya ta ba ta lahiya. Zai zo ya ce ma matar shi ba ta lahiya. Zai zo ya ce yana son ya yi aure. Zai zo ya ce yana son ya sayi kaya. Zai zo ya ce yana son ya taimake wani. Zai zo ya ce yana son ka taimake shi da wani abu. Duk kai ɗaya da over mutum 50. Ko magana ka yi ma wanga gaskiya yau, ka faɗa ma wanga ƙarya gobe, ka ja wanga ka yi mai, ka diba kowanne ɗai bisa problem. Sannan ga makaɗa. Sannan ga other attitude waɗanda baka tunanin su zo za su zo. Kuma I bet you, ku masu gidan ku makaɗa, bari in fara da ya kamata ku san girman mu. Kai kiɗi sana'a ka ce. Idan ka bar gidan ɗan Sokoto, gidan ɗan Liti. Idan ka bar gidan ɗan Liti, gidan Ali Zuma. Idan ka bar gidan Ali Zuma, gidan Ɓanɓarewa kai. Idan ka bar gidan Ɓanɓarewa, gidan Sha'ibu kai. Idan ka bar gidan Sha'ibu, gidan Fiyalo kai. Idan ka bar gidan Fiyalo, gidan Anas kai. Idan ka bar gidan Anas, gidan Faruku Birnin Kebbi kai. Idan ka bar gidan Faruku, gidan Aminu Goje za ka. Babu wani makaɗi Najeriya ko a bisa ga can Makwa. Babu makaɗi Najeriya wanda ka wuce gidan dambe. Kuma irin muna za kana ka iske. To me yasa ba za ka tsaya ka ga girman mutum da kai ka yarda da baka da wata madogara bayan wannan sana'a? Mu muna da option da yawa. Kai option ɗinka is limited. Yanzu magana ta Allah. You understand? So yana da kyau mu mutunta kanmu. Ku bar dibin idan ni mai gidan dambe na halaka, da kai makiɗi, da kai ɗan dambe, duk kun halaka. Ka bar ɗaukar kayan mini wayo, ka bar son ka kai ɗai, ka so business ɗin, ka so ni, ni mai yin business ɗin, ni ne abokinka ga business ɗin. It is only when mu mun haɗu, mun zama abu guda, muka iya taimakon juna. So wannan bai yi daidai ba. Wannan abin da ku makaɗa kuka yi ko abin da kun ka ɗauka right, ba right ba ne. Kada ku ɗauki cewa dama ta don makaɗi in ya tashi ya tafi Katsina, nan na zai samu mutane, nan na zai samu abokan hulɗa, su yi mai abin da dambe ma bai yi mai ba. Idan ka tashi ka tai Kano, you are still going there, ka samu su different people. So in babu gidan dambe, in babu mu masu dambe, waɗanda ka wahala da dambe, ya za a yi kai ka san ka?
Gaskiya ne. To yallaɓai, game da su wayannan makaɗa wanda muke tattauna wannan issue a kan su, kuma in ka duba za ka ga idan an ce wannan makaɗi, za ka ji can ma an faɗa. Wace irin shawara za ka ba su game da wannan abu?
Ni abin da ni ɗauka, wannan al'adar da suka sani, to abu ya canza. Duk dai makaɗin dambe na ƙwarai ba su wuce guda biyar, shida, bakwai. Ku daina, mu kuma muna. So yana da kyau idan wanda ya kira ka, ka zo ku yi sana'a, ka san mutuncin shi, ka girmama shi, ka girmama sana'a. Da sanda ana dambe, masu kiɗin dambe ba su ɗauki dole sai su yi kuɗi ba. Su jayayya suka yi da juna, su ɗaukaka suka biɗa, gida aka kariya, family ɗin ɗan gulbi, family ɗin wannan, family ɗin wannan, family ɗin wannan, wannan ya yi wannan, wannan wannan ya kaso ya zama, ba magana kuɗi ba ce. So an san zamani ya to kuɗi is very important. But the level at which kuka son kuɗi kuma kuna son ku walakanta mu masu gidan dambe ba daidai ba. Saboda kuka kirawo ka ya ce ka zo inda shi ka zauna tare da shi, ku yi sana'a, kowa ya samu, ba maƙiyin ka ba ne. Idan baka da lafiya shi ne, idan wani abu ya same ka shi ne, idan kana buƙatar wani abu ka je ka yi gidan ku shi ne, idan an ka tashi kuɗin abinci shi zai baka, shi ne ka tabbatar da ya baka wurin kwana, shi ne zai baka kuɗin jaka. To wanda kai maka haka, me yasa muka tsoron ƙwayoyi?
Me yasa muka bi Ubangiji? Domin ka san cewa idan kana da matsala wuri ne zaka, kuma kana da yaƙinin zai ka san cewa ko ni kai mahaifinka na nan, shi na da rai, ko an kai ka gidan yari ko za a kai ka gidan yari, shi zai zo ya tsaye kare mutuncin ka. That is why za ka respect shi. So shi ma wanda ya kire ka ce ku zo ku yi sana'a. Yanzu ba ga mu da ku masu YouTube ba? Ai mu abokai ne, ba ku iya sai da mu, ba mu iya sai da ku. Waɗanda saƙoƙuna in ba da ku ba su kai da muka so. Ɗaukakar damben mu da daraja ta yi a yadda da shi, duniya ta san shi ta gehen ku ne. So yanzu ni in rena ka, ta a za in rena ka? Kai ta a za ka yi ka ce na rena ka ko kai ka rena ni? Eh? To gaskiya wannan jahilci da a cikin dambe ya kamata ya kawo. Na dai mun dai ƙoƙari last year, mun kawo canje-canje, kuma sun ɗan yi tasiri, kuma bana ma za mu kawo su. Amma wannan matsala ta masu makaɗan dambe, sani dai ba ku da yawa. Don haka kuma mu masu gidan dambe mun gaji da wahalar shi da muka yi. Ba ku mutunta mu, ba ku ganin girman mu matsayin mu masu gidan dambe. Sai ku ɗauki ma da ma mai kiɗi ya sani shi shi abin gidan dambe ba kai ba. Ni mai gidan dambe sai na baka, yan kallon arewa sai sun baka, yan kallon kudu sai sun baka, yan kallon kudu ma sai sun baka. So kaga kai kana da abu huɗu.
Wanda ba a ce mutum ɗaya ne.
Da ɗaya zai zo ya bani kuɗi. In ma ya shiga bai bani kuɗi ba, na halaka. So ba mu da wata ƙarya bayan kuɗin nan da muka ansa ana shiga. Da suna muka sallama kowa, da suna muka komai da komai da komai. Amma kai kana da sources wajen huɗu biyar, wani ma na wani gari zai turo maka kuɗi, wani na kudu in kai ma ɗan kudu waƙa zai baka, wani na gudu ma ɗan baka, wani na arewa zai baka.
To, yallaɓai, duba da haka mu juyo ɓangaren su kansu 'yan dambe a wannan lokaci, kamar yadda ka faɗa a baya na cewa da su kansu makaɗa da su kansu 'yan dambe ya kamata kowanne ya san me yake yi a wannan harka ce yanzu ta wasan dambe da ya canza salo. To gashi muna sa ran Allah da za mu shiga wasan sallah in muna raye nan gaba kaɗan. Ko yallaɓai wani shiri ya yi a ɓangaren wasan sallah a jihar Katsina?
Ni wallahi harkar dambe na tsorata da ita. Yanzu bari in baka misali su yan dambe. Last year na faɗa maka mutum tara ne ba 100,000. To yanzu cikin mutum tara ɗin nan da ni ba 100,000, mutum huɗu ko biyar ban kira su. Ka kaga ci baya da su. Yanzu ka diba, na tuna sanda ni damben farko na mota, ni ɗauko arewa guda bakwai, ni ɗauko kudu bakwai, ni ce su ne da su zo su da bari su a maka. Yanzu a arewa da lokacin na ɗau Bahagon 'Yan Sanda, na ɗauki ɗan Ali, na ɗauki Mustapha, na ɗauki Autar ɗan Maula, na ɗauki Tula, na ɗauki ɗan Kabiruwa, na ɗauki a wannan wane ne, ok, wannan, to tsayanan na ɗauki guda shida, na mance guda. Da ni dawo kudu, na ɗau Bahagon ɗan Kanawa, na ɗau Ali Bata Isaka, na ɗau Dogon Alika, na ɗau Abban Sisko, na ɗau Ɓare Ɓare, na ɗau Gali, na ɗau Sule wanga da ya koma gurin mata. To yanzu idan ka diba bakon gada ni waɗi a kudu da bakon gada ni waɗi a arewa, duk inda mutum biyu na tashi sun ka tafi gidan dambe wani gari, yan dambe sun zo.
Haka ne.
Yanzu idan ka ce Bahagon 'Yan Sanda, ɗan Aliyu, Autan ɗan Bauta, duk inda aka magana arewa, waɗanda idan sun zo gidan dambe za su yi dambe da Gurmaɗa, za su yi dambe da kudu babu kwamfani.
Haka ne.
Idan ka ɗauko Bahagon ɗan Kanawa, ka ɗauko Alin Bata Isarka, ka ɗauko misali Abban Sisko, duk gidan da sun ka shiga gidan dambe, mai gidan dambe ya samu kudawa, za su yi dambe da arewa, za su yi dambe da Gurmaɗa. Ka fahimce ni?
Na'am.
To yanzu ina dambe yake?
To yallaɓai, kana tunanin dambe ya ɗauko hanyar gargara ƙarewa kenan?
Wallahi ya ɗauko hanya saboda akwai jahilci da rashin ilimi a ciki. Saboda yanzu ɗan ma lalata dambe na shi ɗan kallo sai wani. Yanzu misali in ka ce Ramadan, for example, a gefen arewa, to da an ce Ramadan, kaga Ramadan bai kai babban ɗan dambe ba.
Matashi ne.
Eh, matashi ne. Illa Zara ta yi cikin matasan saboda determination da lokaci. Amma Ramadan yaron ɗan dambe ne. To in ka dibi contemporaries na Ramadan, sai ka ce Zazu misali, sai ka ce Bahagon Alikawoji, ko ka ce Manun Garkuwa, eh, ko ka ce wannan ƙarin da na ji ana labari. To waɗanga Yanzu suna ka dambe da Garkuwan Cindo, suna ka dambe da Bahagon 'Yan Sanda, suna ka dambe da Ɗan Aliyu, suna ka dambe da Audun Tunga. To sai ka ga yanzu mai gidan dambe kowa ƙoƙarin shi ne shi samu Ramadan, kowa ƙoƙarin shi kai shi samu Zazu, kowa ƙoƙarin shi kai shi samu wani, kowa ƙoƙarin shi kai shi samu Ali Kawoji, kowa. To kaga ai in kan lura, dambe ya taso ga hanyar lalacewa. Yanzu ya za a ce Garkuwan Cindo ba 2 years, 3 years, wai a ce yanzu a dambe wai yar Garkuwan Cindo wai ta karya a dambe? Hau wai har wasu na ganin Garkuwan Cindo ba ɗan dambe ba ne in Ramadan na sai ko Zazu.
To me ya kawo haka, yallaɓai?
Abin da ya kawo haka abu uku ne. Na ɗai, su ɗan dambe ba su san darajar dambe da su ba. Ka koma da, sai ka ga ɗan dambe 10 da mota. To yau ina lisawa maka, ni ba a kawo min ɗan dambe guda biyu wanda an da mota shi ba, babu. Saboda rashin sanin ciwon kai da kuma jahilci. Abin da ya kamata su samu ba su tsaya sun samu ba. Waɗanda ya kamata su tsaya da mu don su san ciwon kansu ba su tsaya sun kai ba. Kuma damben tahiya shi ke yi saboda lokaci ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Kuma shi ɗan kallo babu maƙetaci kamar ɗan kallo.
Gaskiya ne.
Shi buƙata ta yi wanda ka lokaci, duk abin da kai mai bayan mancewa shi kai in ya samu mai wuce ka.
Gaskiya ne. To, yallaɓai kuke jin mu da shi a wannan lokaci wanda muka tattauna a ɓangare biyu, tsakanin ɓangaren a makaɗa da kuma ɓangaren 'yan dambe. To kun ji dai fashin baƙin da ya yi a wannan lokaci.
Saura mu.
A yanzu kuma za mu shiga da ɓangaren ƙungiya. Zan kirawo abokin aiki na Muzambil, wanda shi ma zai zo ya ɗan tattauna da ainihin shi yallaɓai a wannan lokaci. Muzambil, bismillah.